A yaƙi da ta'addanci, sojoji sun ragargaji 'yan bindiga a Zamfara. Kamar yadda hedikwatar tsaro ta ce, dakarun sojojin samanta na rundunar Operation Hadarin Daji sun ragargaza ma'adanar makamai tare da kashe aƙalla 'yan bindiga 30 a samamen da ta kai a jiragen yaƙi. Dakarun sun kai samamen ne a ranar Talata zuwa dajin Domboro da ke jihar Zamfara. John Enenche, shugaban fannin yaɗa labarai na rundunar, a wata takarda da ya fitar ya ce, rundunar ta kai harin ne bayan bayanan sirri da ta samu. Bayanan sun nuna cewa akwai wata ginin jinka da ke dajin wacce 'yan bindigar ke amfani da ita wajen adana makamai. Babu ɓata lokaci aka tura jirgin yaƙi wanda ya gano wasu daga cikin 'yan bindigar na shawagi a babura. An bibiye su har zuwa ma'adanar makaman inda suka ajiye wasu kayayyaki, kamar yadda takardar ta bayyana. A nan take jiragen yaƙin suka kai wa yankin farmaki tare da yin nasarar lalata ma'adanar inda ta tashi da wuta. Bayan nan jirgin yaƙin ya bibiyi 'yan bindigar da suka fara tserewa tare da halaka 30 daga ciki. Takardar ta ƙara da cewa shugaban rundunar dakarun sojin sama na rundunar Operation Hadarin Daji ya jinjina wa dakarun akan ƙwazonsu. Inda ya umarce su da su ci gaba da jajircewa tare da ba da tallafi ta sama ga dakarun da ke ƙasa don kawo ƙarshen wanzuwar 'yan bindigar. Hakan zai tabbatar da dawowar zaman lafiya a yankin arewa maso yamma da arewa ta tsakiya a ƙasar nan. Inda ta ƙara da cewa rundunar sojin Najeriya na ci gaba da samun manyan nasarori a yayin yaƙi da 'yan bindiga da mayaƙan ta'addanci na Boko Haram. Kada ku manta ku danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu. Mun gode.